Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da ita wannan abin da muke nuna muku yake, da kuma hanyoyin da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu, kamar yadda muka saba, mukan ɗauki abubuwa mu nuna muku wasu, mu nuna muku yadda suke, kuma mu faɗa muku hanyoyin da za a bi a sarrafa su a magance wata matsala a sauƙaƙe ba tare da an sha wata wahala ba. Kuma kamar yadda muke magana akan kumfar maliya, wanda yake bibiyan mu ya san yanzu muna magana akan kumfar teku ko kuma kumfar maliya, yanda ake amfani da ita da kuma yanda ake sarrafa ta a magance matsaloli daban-daban a jiki ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan abar ita ce kumfar maliya, kumfar teku, zabadul bahar, lisanul bahar, cuttlebone. Da Hausa ne ake cewa kumfar maliya ko kuma kumfar teku, da Larabci ake ce mata zabadul bahar ko kuma lisanul bahar, da Turanci kuma ake ce mata cuttlebone. Za mu yi magana akan yadda take amfani wajen magance matsalolin ƙananan ƙuraje da suke fitowa kuma su zama suna wa mutum ƙaiƙayi. Idan mutum yana fama da ƙananan ƙuraje masu ƙaiƙayi, to in Allah ya yarda in ya bi mu a wannan bidiyon zai magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan ƙuraje masu ƙaiƙayi a jiki, mutum ya ta fama da matsalan ƙuraje, ƙurajen nan su zama masu ƙaiƙayi ƙaiƙayi sosai a jiki, ƙanana amma masu shegen ƙaiƙayi, to masu ƙaiƙayi ko in ce masu mai ɗin ƙaiƙayi zan ce. To insha Allah in yi amfani da wannan hanyar zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Yanda za a yi shine za a nemi wannan abar da ake ce mata cuttlebone, lisanul bahar ko kuma zabadul bahar. Zabadul bahar ko kuma lisanul bahar, idan aka same ta sai mutum ya yi garinta, ya daka ta ta yi gari. Idan mutum ya daka ta ta yi gari, sai ya nemi man habbatis sauda, man habbatis sauda mai kyau. Idan mutum ya nemi man habbatis sauda, kun ga black seed oil, black seed oil, to mutum zai nemi man habbatis sauda mai kyau. Kun ga gashi nan habbatis sauda oil, zai nemi mai kyau. Idan ya nemi mai kyau sai ya samu garin kumfar maliya, garin kumfar maliya, sai ya ɗibi garinsa kamar cokali ɗaya sai ya zuba a cikin man habbatis sauda. Idan ya zuba a cikin man habbatis sauda sai ya jujjuga shi, ya jujjuga shi, to inda ƙurajen nan suke sai mutum yake shafawa a wannan gurin. In Allah ya yarda in dai yana shafawa, to in dai matsalar ƙurajen nan ne ƙananan nan masu ƙaiƙayi za su mutu kuma za su daina mar wannan ƙaiƙayin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Kun ga wannan hanya ce da za a yi amfani da ita wajen magance ko da misali a yara ne ko kuma a manya, duka za a iya amfani da wannan hanyar domin a magance wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.
Yau akwai wani haɗi da nake miki, akwai wani haɗi da muke haɗa kitson damo, wanda muke amfani da kitson damo ne muke haɗi da shi, wanda kika yi magana na ƙarin daɗi, da kika yi magana ƙarfin sha'awa da iya gamsar da namiji ya zamana kamar ka mallake shi. To da wannan kitson za mu haɗa miki shi. To shi kuma kitson ne sai da rana ake sa shi, saboda dole da rana yake amfani, sai ya narke, sai a samar da man shi tukunna, sai a haɗa miki da sinadaran da za a haɗa. Shi ne ma abin da ya ɗan tsaida mu ba ma haɗa kayan naki ba mun tura su.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan ga masu son gashi da waye, ita dai wannan kumfar maliya ko kuma kumfar teku ana samun ta ne a kogi. Idan kogi babba ne to ana iya samun ta, ko teku ko maliya ko wani babban dai kogi ana iya samun ta. Idan ruwa ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa da yawa, so yana fidda kumfa.
To idan wannan tekun ya kaɗa ya kaɗa, sai ya fito da kumfa. To kumfan nan sai ta fito bakin kogi, ya turo ta baki gaɓa. So idan ruwan ya koma, ita kuma za ta bushe. In ta bushe sai ta yi kasko kasko. Zan iya nuna muku yadda take kasko kaskon a wani bidiyon in Allah ya yarda. To wannan in ya bushe shi ne ake magunguna da shi. To wannan ita ce kumfan tekun dai, kumfar maliya. Idan mutum yana so ya yi amfani da ita wajen gashi, sa gashi yayi kyau, yana sheƙi, ko kuma irin sanƙo ne da mutum, ko kuma yana so gashin shi ya ƙara yawa, zai nemi garinta, zai yi garin wannan kumfar teku ɗin. Idan ya yi garinta, sai mutum ya samu man gashi, ko ya samu man habbatus sauda, ko ya samu man kwakwa, ko ya samu man zaitun, ko kuma ya haɗe su ma gaba ɗaya sai ya zuba. Idan ya zuba a cikin man nan, sai yake shafawa a gashin ko kuma inda yake so gashin ya fito. In Allah ya yarda, in dai yana shafawa, to zai samu sauƙi a wannan matsala ɗin. Cikin sauƙi zai ga gashin shi yana ƙara yawa ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata. Kada ku manta, idan wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.